Zan tabbatar da zaman lafiya a jihar Zamfara.
Zainab Bello Bungudu ke na ɗar kimanin shekaru 13, 'yar aji biyu ta ƙaramar sakandaren haɗin gwiwa ta 'yan mata da ke Kwatarkwashi, lokacin da ta ɗara kujerar gwamnan jihar Zamfara na tsawon kimanin mintuna 5. A lokacin da take riƙe da mukamin na gwamnan da ƙaramar yarinyar ta bayyana ƙudurinta na inganta ilimin 'ya'ya mata a jihar nan, kazalika da samar da ababen more rayuwa ga jama'a birni da karkara.
A matsayina na mai girma gwamna, ina son a zartar da dokar kare haƙƙin yara daga cin zarafi. Ina son a zartar da dokar inganta ilimi a jihar Zamfara ta fannin na'urar kwamfuta.
Wannan dai wani ɓangare ne na ƙarfafa gwiwar 'ya'ya mata na jajircewa don zama shugabanni na gari a nan gaba. Wani ɓangare na bukukuwan ranar 'yan mata ta duniya ta wannan shekara. Gwamna Bello Muhammad, wanda ta 'ya'ya mata a jihar Zamfara murnar zagayowar wannan rana, ya jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da yin iyayenta don inganta rayuwar yara, musamman ta hanyar samar musu da ingantaccen ilimi. Ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da yin ƙawance da asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya don magance matsalar hauhawar yara da ba su zuwa makaranta a wannan jiha. Wakilin hukumar UNICEF a jihar Zamfara, Dr. Ahmad Hashim Tsanu, ya yi bitar wasu daga cikin aikace-aikacen hukumar a jihar Zamfara, inda ya ce sun laƙume kimanin naira miliyan 3,000 cikin shekaru 2 da suka gabata.
Tunda aka kawo gwamnatin jihar Zamfara 99, ba a taɓa samun gwamnan da ya ba da counterpart ba sai wannan gwamnati.
Tun farko shugabar ƙungiyar manyan mata ta Hilwa a jihar Zamfara, Hajiya Maryam Muhammad Gusau, ta yi tsokaci game da mahimmancin wannan rana da kuma aniyar ƙungiyar na ci gaba da yin haɗaka da gwamnatin jiha da ma sauran masu ruwa da tsaki don inganta rayuwar 'ya'ya mata a wannan jiha.
Da wannan kuma na tuna mai Excellency gwamna wasu alƙawalla da ya mana a baya na Hilwa, cewa Allah Ubangiji ya sa gwamna bai manta ba kuma zai dan duba mana su.
Ranar 'ya'ya mata ta duniya dai buki ne da ake gudanarwa a ranar 11 ga watan Oktoban kowace shekara. Jamilu Ibrahim Gusau.